Aljahis yake cewa Allah maɗaukin sarki a halittar da ya wa ƙwarƙwata ya nuna mana wani iko da buwayarsa. A littafinsa Hayatul Haiwanat yake cewa Allah maɗaukin sarki yana iya halittan abu daga babu. Ya halicci abu bai da mama bai da baba, Allah ya halicce shi zama mai rai kuma ya production ya haifu. Yanzu idan ka kalli asalin ƙwarƙwata, datti ne yake curewa ya kuma ƙwarƙwata. Din da ka samu mutum da ƙwarƙwata a jikinsa, banda wanda wata shafa wata, zaka samu datti ne mutum ya ɗan kwambi baya wanka. Idan dattin ya cure ya cure ya cure ya cure sai ya haifar da ita. Kuma a haifuwar da ƙwarƙwatar ke yi akan samu mace da namiji, kuma su daga nan sa iya yin production su haifo kuma ɗa wadda iyayensu ba su da iyaye. Halittar ƙwarƙwata. Hakan nan mulmula kashi, hakan nan koren, hakan nan tsutsar da kake gani a jikin bayan gari, ita kuma yadda Allah yake samar da ita, wannan koren ƙudan da kake gani in ka je ka tsugunna ka biya buƙatar kai bayan gari, kana tashi za ka ga wani koren ƙuda mai ƙara ya zo ya sauka akan bayan garin. Shi yana cin bayan garin, yana yin bayan gari ne. In ya ci bayan garin, to shi bayan garin shi ne wannan tsutsa da kake gani. Ka taɓa confirm, ka taɓa gani ba? Eh, farare ƙanana za ka gansu, zai dinga zuba su a jikin bayan garin, to su ne za su girma. Kuma su ma daga nan in ya zuba su a cikin ƙuda suka fito, amma sa iya kuma yin production. Eh, to Ubangiji haka yake halittar abin da ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce yakhluqu ma yasha'u. Abin da Allah ya so zai yi halitta, ba sai da uwa da uba Allah yake halitta ba. Yana halitta daga babu ya samar da halitta. Yakan yi halitta daga uwa da uba ya samar da halitta. Yakan yi halitta.